Jagorancin Commissioner of Police CP Idrisu Dauda Daban, PSC Daga, FDC, ta yi gagarumin nasara. Dama lokacin da wannan kwamishinan 'yan sanda ya zo ya kira ku 'yan jarida, ya gaya muku cewa shi fa ya zo da nashi dabarun kuma da gaske yake yi ba da wasa ba. Wannan shi yasa ya haɗa wani syndicate ko ya haɗa wani operation wanda yanzu haka a kwalliya ta fara biyan sabulu, inda kuka ga ɗimbin nasarorin da wannan runduna ta samu. Allah ya ba mu nasara, mun kama wasu gungun yara waɗanda suke damun garin Katsina da sace-sace, kuma da wani Kamala Abdullahi wanda ake cewa ɗan Small, yana ina? Ku zo nan. Da Kamala ɗan Small ɗan shekara 18, kun gan shi, zo daga nan, yana zaune a unguwar Yammawa. Usman Hamisu alias ɗan Usi ɗan shekara 20 yana zaune a tudun 'yan Lihida. Abubakar Muhammad alias Sarauta, shekararsa 21, yana zaune a unguwar Rafuka. Aminu Salisu, zo nan. Wannan 'yan sanda masu gudanar da wannan operation, lokacin da suke gudanar da sintiri sun kama waɗannan matasa, kuma an same su da waɗannan makamai da kuke gani. Akwai ƙaton ƙarfe wanda ake ce masa dagi, gashi a nan, da wuƙaƙe da adda da guduma. Kowa ya san me ake da waɗannan, fasa gidaje ake da shaguna ake yin sata. Lokacin da muka gudanar da bincike, sun yi magana da bakinsu cewa to fa abubuwan nan da suke sata, akwai wani wanda ake cewa Duna, shi suke kaiwa. Kai Duna, taso. Ku ɗan matso. Jami'anmu sun gudanar da bincike inda aka je gidan Duna, kuma kayayyakin nan da kuke gani da kaya na masarufi wanda ake cewa da turanci provision, da ƙofofi ga su guda huɗu, da buhunhuna na barkono guda wajen 25, da tumaki su ma ga su nan wajen guda 20, wanda duk an samu a gidan Duna, kuma 'yan sanda suna zargi cewa na sata ne. Kai, ka yi magana, ya sunanka? Yi gaba.
Sunana Kamalu Abdullahi.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 18.
18.
Eh.
A wace unguwa kake?
A unguwar Yamma.
To waɗannan naku ne waɗannan?
Eh, namu ne.
Eh, me kuke yi da su?
Ni ma da yake ban daɗe da dawowa ba, ban yi sati.
Daga ina ka dawo?
Daga gidan yari.
To, me kai aka kai ka gidan yari?
Shi abin da na yi kenan.
Sata?
Eh.
Me ka sata?
Na ɗauki katifa ne.
To gashi kuma kana fitowa sai kuka shirya za a ƙara fita wani aikin.
Eh, sai na iske sunan muna shan wiwi.
Eh.
Sai bacci ya kwashe ni a nan wurin. Ni kuma kawai cikin dare sai dai na ji an fara mari na ana tada ni.
To yanzu su in kun sato waɗannan kaya, wa kuke kaiwa?
Ni tun da nake so ɗaya na taɓa kai ma wannan mutumi wanda ake ce ma Dunduna kaya.
Duna. Me ka kai mishi?
Na kai mashi, mun kai mashi rabin buhun shinkafa da rabin buhun siga.
To, kai fa? Ya sunanka?
Ni sunana Usman Hamisu, bakin Tudun Leda.
Usman Hamisu.
Eh, domin Allah wannan bawan Allah dare muke jira ya yi mu je sata. Amma wannan shine sata ta ta farko, kuma bawan Allah nan Duna ban taɓa sanin shi ba, bai taɓa sani na ba. Wannan ita ce tahiyar farko da wani abokina ya zo ya man magana, muka je na ba mu wuri muka kwanta. Muna jiran dare ya yi mu hita mu tai sata.
To kai, ba mu labari. Ya sunanka?
Muhammadu Abubakar, Rafuka.
Buɗe bakinka, shekara ka nawa?
21.
Ehe, me ya faru?
Abin da ya faru, Muna unguwar su wannan kwance. Muna jiran dare ya yi mu tai sata. Sai aka zo aka iske mu da waɗannan kayayyakin.
Waɗannan kayayyaki?
Eh.
Wannan me kuke yi da shi?
Wannan.
Wannan ƙarfen?
Eh, na wani mubara ne.
Da shi ake ɓalle gida ko shago?
Eh.
To in kun saci kayan ya kuke yi?
Sabo muke kai ma.
Sabiu, waye Sabiu?
Duna.
Shi ne wa?
Shi ne Sabo receiver.
Me da me da me kuka taɓa kai mashi?
Eh, da ni da wannan mun kai mai rabin buhun shinkafa, sai rabin buhun siga, sai kuma dabbobi.
Dabbobi?
Eh.
Tunkiya ko raguna?
Tunkiya.
To, kai fa?
Eh, sunana Aminu Salisu.
Ya sunanka?
Ranka ya daɗe, ni ma ba wannan mutumin, ni ma ban taɓa kai mashi kaya ga wani abu ne ba, na taɓa kai mashi, mun taɓa kai mashi shinkafa rabin buhu, ya siga rabin buhu. Tafiya ta biyu wadda za a yi da ni kuma ba a samu nasara a kanta ba, muna kwance a cikin ɗaki aka zo aka kama mu tare da wa'annan kayan.
To shikenan. Ka zo kai Duna. Ya sunanka?
Sabi'u Salisu.
Eh? Ka buɗe bakinka mana.
Sabi'u Salisu.
Ka ƙara gaba. Ya sunanka?
Sabi'u Salisu.
Sabi'u Salisu. Shekara ka nawa?
35.
Kuma ana ce maka me?
Duna.
Duna. Me ya sana'arka?
Provision, sana'a provision ne.
To ka ji abin da waɗannan matasa suka ce. Haka ne? Ka sai kaya a hannunsu?
Gaskiya ne.
A'a, 'yan sanda sun ce duk yawanci kayayyakin da ake kai maka na sata ne. Haka ne?
A'a. Bakin dai abin da suka saida min kenan, amma su ana provision ina da shagon da nake sayar bakin kasuwa. Ina ma yin ɗauki Muhammad sai na saida kuma in biya.
Su kuma ƙarafunan ƙofofi fa?
Ƙyabare. Eh, wannan Muhammadu ya kama guda ɗaya. Sai akwai wani yaro da suka saki jiya. Shi ne ya kawo guda uku. Na gaya masa kuma.
Ya kawo maka guda uku.
Eh, na gaya masa.
To.
Shi kuma ba sai a saida ba. An aje mashi sun saida ɗaya cikin waɗannan sabbi. Guda uku ne waɗannan sabbi.
To, barkono kuma fa?
An saida ɗaya. Eh?
Buhunhunan barkono fa?
Wannan kuma ni ke sayan shi ina ajiya. Shekarar shi guda ajiye.
To, tumaki fa?
Shi ne.
Yaran nan sun ce sun kawo maka.
Tumaki kuma. Eh, ƙwarai kuwa an kama tumaki.
To. To kai yanzu Duna, saboda Allah ba za ka haƙura da wannan sana'a ba?
Ta dole ta zama to dole yanzu in Allah ya yarda. Ta zama to dole in Allah ya yarda. Amma kuma ƙasashen ba duka ba ranka ya daɗe.
Yanzu aƙalla ba a ƙasar ba ka kai shekara nawa kana wannan abu? Ka ga wannan yankan na fuskar ka fa ina da tarihinsa amma bana so in tayar da shi.
Ina A shi wannan ranka ya daɗe ai wannan shi ƙauranci ne, wannan ƙauranci ne.
Yauwa.
Ƙaura wannan ƙauranci ne ba sata ba ce.
To ai bana so in faɗa ne.
Eh? Ai shi ne to ai shi ne ai ranka ya daɗe ba sata ba ce ko ba gaskiya ba.
Bana so in faɗa. To yanzu saboda Allah baka san annabi ya faku ba, ba za a daina ba?
To ai dole ta zama to dole ranka ya daɗe Allah ya kawo ƙarshe.
Kayan mutane, eh?
Allah ya kawo ƙarshen lamari dole ai haƙuri da shi. Allah ya yarda.
To ku je ku zauna.
Amma ranka ya daɗe. Ga ina da magana.
Eh, eh.
Cikin bisashen nan akwai nawa guda bakwai.
Ba damuwa, 'yan sanda za su gudanar da bincike.
Wannan.